Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel ƙarƙashin ƙungiyar Girls for Girls Initiative wadda ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Samira, wallafar Habiba Idris mai take wadda aka fi saninta da Hubbi. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi liking da comment a duk episode ɗin da muka ɗora. Muna godiya sosai. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Kabir wanda zai auri Samira ya samu hatsarin mota tare da abokin shi, sannan kuma Hajiya tana ƙoƙarin nuna ma Lubna cewa sai dai su kashe Samira sakamakon sun kasa samun mafita. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda ta saba, Hajiyar Lubna tana zaune tana aikin tunani, kamar daga sama ta jiyo sallamar aminiyar tata, wato Hajiya Saude. Sosai ta farin ciki da ganinta, kamar kullum hirar da suka ɗora wa kansu yanzu ma ita suka dasa, amma yau har da Lubna suke yin hirar sosai. Sun tattauna akan magana, amma gaba ɗaya sun kasa samun mafita. Ita kam Hajiya gangar jikinta ne kawai a wajen, amma ta yi nisa can a duniyar tunani. Hajiya Saude ce ta kalli Lubna tare da tambayar ta akan shirye-shiryen bikin Samira. Sosai Lubna ta ɓata ranta don ta ji matuƙar haushin Hajiya Saude saboda wannan tambayar da ta yi mata. Haba anti, wannan shirin biki kuma bayan wannan da muke yi? Kin san fa halin da muke ciki. Cikin rashin fahimtar Lubna, Hajiya Saude ta ƙure ta da magana. Haba Lubna, kar da ki ce kin yi sake har Samira ta gane baki son aurenta. Eh mana anti, to me zan ɓoye mata? Hannunta ta sa ta dafa ƙirjinta tare da cewa, wallahi Lubna kin ɓata sha'anin. Ashe ke kike ta ɓata mana komi ban sani ba. A haka kamar kin waye, amma ashe ba haka ba ne. To wallahi ki canza tafiyarki. Maza ki neme ta ku shirya, ki nuna mata cewar sharrin sheɗan ne. To ma wai idan baki tare da ita, ta yaya za mu kai ga sanin irin shirin da suke yi akan bikin? Dole sai kina zuwa kina kawo mana rahotanni yadda abin yake tafiya. Ta haka ne za mu sake nemo wasu hanyoyi. Ko yaya kika gani? Na ji hajiyanki tana cewa fa yau saura sati ɗaya. Sosai Lubna ta nutsu tana sauraron magana antin nata wadda tunda ta fara bata tsaya ba. Kuma fa haka ne anti, wallahi ko kaɗan ni ban yi tunanin hakan ba, kuma ita ma Hajiya bata ce min ba. Yanzu to yaya za mu yi? Ai yadda na gaya maki haka zaki yi kawai, shine mafita. Yanzu ko fasawar aka yi, ta ina za mu ji labarin? Gaskiya ba ku yi tunani mai kyau ba ke da Hajiya. Hajiya kuwa kallon su kawai take kamar wadda aka dasa ta a wajen. Hajiya, kin yi shiru, ko ya kika gani? Haka ne kam, wallahi ni ko kaɗan tunanin hakan bai zo min ba ma. Lubna ce ta tashi ta shige ɗakinta, zuciyarta cike da farin cikin maganar Hajiya Saude, sai dai kuma tana tunanin ta yadda za ta koma wa Samira. Kallo ɗaya za ka yi wa motar ya isa ka tabbatar da mutuwar duk wani abu mai rai da ke cikin wannan motar. Dandazon mutane ne suka zagaye wajen a ƙoƙarinsu na ganin sun ceto rayuwar ma'abota cikin motar. Amma ina, duk jini ya baibaye fuskokin samarin. Ganin haka ne ya sa wani mutum da ya tsaya don ganin ya taimaka musu ya yi saurin kwashe musu duk wasu abubuwa masu amfani kar mutanen banza su kwashe musu. Da sauri ya juya kan motar shi tare da cewa jama'ar da ke wajen su saka su motar. Ai kuwa ana saka su wasu mutane biyu suka shiga aka nufi asibiti da Kabir da Muhsin. Tunda ta yi breakfast ta koma bacci, bata farka ba sai mafarki take ta yi wanda ita kanta ta kasa gane ma'anar mafarkin. Sai ƙarfe 12:15 ta farka, ƙoƙari take wajen ganin ta tuna abin da mafarkinta ya ƙunsa, amma ta kasa. Amma a jikinta ta san tabbas ba alkhairi ba ne. A cikin mafarkin addu'o'i ta yi. Daga nan inda take kwance ta miƙa hannu ta ɗauko wayarta wadda tun safe bata kunna ta ba sai lokacin ta kunna. Kamin ta miƙe da niyyar shiga toilet, bata kai ga ƙofar toilet ɗin ba ta ji ƙarar shigowar text message. Wayan ta komawa ce ta zauna tare da ɗaukan wayar, aiko tana buɗewa ta ci karo da saƙon Kabir wanda ya turo shi tun ƙarfe 10:18 na safe. Buɗewa ce ta fara karantawa. Salam gimbiyata, ina fatan kin tashi lafiya, ya gida, ya Abba da Ammi? Jiya na kira ki baki ji na.
Ƙila matsalar network ne, daman gaya miki zan yi. Za mu je Gombe ni da Muhsin. Yau gashi yanzu haka ma mun yi nisa. Ki taya mu addu'a Allah ya sauke mu lafiya, na gode. Aiko a daidai lokacin ne bugun zuciyarta ya tsananta, amma ta rasa dalilin haka. A haka ta tura ƙofar shiga toilet ɗin tare da karanto addu'ar shiga ban ɗaki. Hakika likitocin suna iya bakin ƙoƙarinsu don ganin sun bawa Kabir da Muhsin cikakkiyar kulawa, sai dai kam abin sai addu'a. Doctor ne ya fito reception ɗin tare da neman wayan da suka kawo marasa lafiyar. Aiko wannan bawan Allah ya ce suna suka taso su uku tare da sauraron abin da zai fito daga bakin doctor ɗin. Ni ma da nake gefe ƙoƙarin kasa kunne nake yi don jin abin da doctor ɗin zai faɗa, amma sai yake yin maganar ƙasa-ƙasa ta yadda ba zan iya ji ba, shi yasa kawai na haƙura. A hankali take driving ɗin motar, kasancewarta jikinta babu ƙwari. Ta ɗauki tsawon mintuna kamin ta isa kaiwa ga gidan su Samira. Horn ta danna, aiko babu ɓata lokaci mai gadi ya buɗe mata. Shiga ta ta ajiye motarta. A daidai lokacin mai gadin ya ƙaraso tare da gaishe ta. Fuskar ta babu wani fara'a ta amsa masa. Ta ji daɗi sosai da ta ga motar Samira, wannan ya tabbatar mata da cewa Samiran tana gida. A hankali ta tura ƙofar falo ta shiga, ganin babu kowa ya sa ta wuce ɗakin Samira. A kan praying mat ta same ta a lokacin ta idar da sallar azahar. Bakin gadonta ta zauna ta ajiye jakarta a gefe, ta ɗauki lokaci tana addu'a kamin ta juyo wajen Lubuna take. Ta ce mata, "Manyan mata yau a gari." "Lallai ma Samira, wato haka zaki ce?" "Eh mana sis, yaushe rabanki da gidan nan kuma in ta kiran wayarki baki ɗauka. Ɗazu da safe Ammi take cewa in na samu lokaci yau da yamma in je gidanku, kuma sai ga kin zo." "Allah sarki Ammi, wallahi ina nan, kawai abubuwa ne suka cakuɗe min, amma yanzu komi ya fara zama normal. Ina Ammi ɗin take mu gaisa?" "Wallahi bata nan, tun da safe ta je gidan Aunty Laila." "Okay, Allah ya dawo da ita lafiya." Lubna ta faɗa tana mai kallon Samira. Ƙwarai Samira tana son gane wasu baƙin abubuwa akan fuskar Lubna, amma ta kasa, haka ta haƙura. "Samira, wajen ki fa na zo, za mu yi magana." Aiko nan gaban Samira ya shiga dukan tara tara. Cikin ƙarfin hali ta daure ta ce, "Okay, ina jin ki sisina." Gyara zamanta ta fara yi wa Samira magana. "Samira, dan Allah ki yi haƙuri bisa abin da ya faru a baya. Ina mai neman afuwarki Samira, ki yafe min dan Allah." Ta ƙarashe maganan tana mai zubar da hawayen makirci. Da sauri Samira ta ɗago kanta ta kalle ta saboda yadda ta ji muryar Lubuna ya sauya zuwa kuka. "Haba Lubuna, wallahi babu komi. Na ji daɗi sosai, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare." Miƙewa ta ta shiga toilet, ita kuwa Samira ta fito ta shiga kicin. Kuka ta mai isarta a cikin toilet ɗin, kamin ta fito idonta ya yi ja sosai. A falo ta samu Samira ta haɗa musu abinci, zama ta suka fara ci. A hankali Lubna ta ɗago ta kalli Samira tare da tambayar ta, "Samira, ina ango Kebi? Na san zuwa yanzu ya fara shiga busy, yau saura kwana 6 ko?" "Eh, sun ma tafi Gombe yau." "La, kin ga kuwa kin tuna min, wallahi ɗazu da na tashi na ga text message ɗinsa amma ban kira shi ba." Ta ƙarashe magana tana miƙewa ta shige ɗakinta. Ai kuwa Lubna ta bi bayanta da wata muguwar harara. Ni kuwa na ce a banza man kare. Wayarta ta ɗauko ta dawo falo ta zauna, aiko ta danna masa kira, sai da ta kira sau uku ba ɗauka ba, don haka ta haƙura ta ci gaba da cin abincinta. A hankali ya ƙaraso inda suke zaune, hannu ya miƙe musu musu suka yi musabaha duk su uku. Bayan sun gaisa ne ya juya wajen ɗaya alhajin, wanda shine mai motar da ya ɗauko su Kebi lokacin da suka yi accident ɗin, ya fara yi masa magana. "Alhamdulillahi Alhaji, yanzu za ku iya shiga ku gansu, amma banda surutu." "To doctor, mun gode sosai." Tasowa suka yi su ma suka bi bayan alhajin. A hankali alhajin ya tura ƙofar ɗakin tare da sallama, amma ya ji shiru saboda bacci marasa lafiyan ke yi. Gadon Kabir a left hand side, sai kuma gadon Muhsin da ke right hand side. Gadon Muhsin Alhaji ya nufa, wanda aka naɗe masa kansa da bandeji, sai kuma cikinsa wanda shi ma yake naɗe da bandeji. Su kuma mutanen suna wajen Kabir, an shi ma kanshi yake naɗe da bandeji, sai kuma hannun shi wanda daga gani ka san karaya ce a hannun. Sosai sun tausaya musu da ganin halin da suke ciki, sai a lokacin da ya daga cikin mutanen ya fara magana yana mai kallon Alhaji. "Yanzu Alhaji, ina za mu samu 'yan uwansu?" "Wannan ai ba matsala bace, saboda duk wasu abubuwansu masu mahimmanci suna wajena, ciki kuwa har da wayoyinsu. Bari in ɗauko wayar mu samu mu kira 'yan uwansu ko?"
Eh ƙwarai, haka ma yayi, Allah ya saka maka da alkhairi, cewar ɗayan mutumin. Cikin hanzari ya je ya buɗe motar shi, ya ɗauko wayoyin guda huɗu, ya dawo cikin ɗakin, biyu manya biyu ƙanana. Ƙaramar ya ɗauko ya buɗe ta, aiko nan ya tarar da miss call da yawa. Wayar tana hannun shi, yana tunanin wace namba zai kira cikin numbers ɗin ya ga miss call ɗinsu. Kawai sai ya yanke shawarar kiran number ƙarshe ta ciki miss calls ɗin, wadda babu suna sai wata alama 100% da ya ga an saka. Tsaye take jikin motar Lubna suna hira a lokacin da ta roƙe ta za ta tafi gida. Wayarta da ke hannunta ita ce ta fara ringing. A hankali ta ɗago ta kalle ta kamar ba za ta ɗauka ba, kuma sai can ta kusa yankewa sai ta ɗauka. A hankali ta kara a kunnenta ta fara magana, "Assalamu alaikum." Ya ji daɗi sosai yadda ya ji an ɗauki wayar, duk da dai ya san muryar mace ce, amma ya tabbatar ta samu tarbiyya mai kyau bisa yadda ya ji ta amsa masa sallamar, shi ma ya maida mata amshi ta ɓangarensa. Tunani ta shiga yi da ta ji ba muryar Kebi ba ce, amma maganar shi ta yanke mata tunani da tambayar wadda bata yi tsammanin jinta ba. "Don Allah, menene matsayinki a wajen mai wannan wayar?" Da sauri ta dafa kirjinta wanda ta ji kamar zai fashe saboda bugawa. Cikin murya ƙasa ƙasa ta fara magana, "Ni ce Samira wadda zai aura. Yau saura kwana 6 bikinmu." Sai ta shiru, jin da ya yi shiru ne yasa ya ci gaba da cewa, "Allah sarki Malama Samira, ina son ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aiko kafin ya gama faɗa tuni Samira ta zube a inda take tsaye. Da sauri Lubna ta fito daga cikin motar ta riƙe ta karɓan wayar ta, amma sai ta ji an kashe. Nan ta duba number da aka kira ta bita. "Hello Kabir." "Ba shi ba ne, wani bawan Allah ne, hakika mai wannan wayar sun yi accident akan hanyar zuwa Gombe shi da wani a cikin motar. Shine na ɗauki wayar na kira domin in sanar da 'yan uwansa, amma a halin yanzu jikinsu da sauƙi sosai, suna asibitin da ke garin Darazau. Idan kun tashi zuwa sai ku kira a wayar." Bai jira jin amsar da za ta bashi ba ya kashe wayar. Abba ne a bayyane farin ciki yake akan fuskar Lubna. Sai dai da ta yi dariya mai isar ta kafin ta tuna halin da Samira ke ciki. Da sauri ta ɗauki kanta zuwa cikin gidan, ruwa ta fara zuba mata. Can jimawa a hankali sai ta buɗe idonta. Kabir shine kawai abin da ta iya ambata. Wayarta ta ɗauko ta danna kiran Ammi. Ammi ta yi mamakin ganin nambar Lubna ke kiranta. Ɗauka ta yi tare da sallama, ita kuma Lubna bata amsa sallamar ba, kawai ta shiga yi wa Ammi magana. "Ammi, ina gidanki, ki taho gida, Samira bata da lafiya." Abin da ta faɗa kenan ta kashe wayar ba tare da ta ji abin da Ammi za ta ce ba. Ai kowa ba shiri Ammi ta yi wa Anti Laila sallama ta taho gida. A falo ta same su Samira kwance kan kujera, da sauri ta ƙarasa wajenta tana tambayar Lubna abin da ya same ta. Nan Lubna ta kwashe komi ta gaya wa Ammi. Sosai Ammi ta tausaya wa Kabir da abokinsa Musin, ni kuwa na ce dan ma bata gansu ba ne. Waya ta buga wa abban Samira ta sanar da shi halin da ake ciki, aiko daga inda yake ya wuce gidan su Kabir domin jin yadda za a shirya a je asibitin. Abban Samira ya yi sa'a ya samu abban Kabir a gida, sai a nan ya san cewar su ma ba su san labarin ba. Bayan ya gama shaida masana tare da yi masa jaje, sai kuma suka fara magana yadda za su tafi, inda abban Samira ya ce kawai su tafi yau, abban Kabir kuma ya ce su bari sai gobe. Da ƙyar abban Kabir ya yadda akan cewar za su tafi yau din, a nan yadda da sallar la'asar. Sai a lokacin abban Kabir ya tuna da cewar ba a gaya wa iyayen Musin ba, tare da abban Samira aka je har gidan su Musin aka faɗa wa iyayensa. A lokacin abban Musin in baya nan, haka mamansu ta ce kanin shi ya bi su abban domin zuwa asibitin. Da wayar Kabir da take hannun wannan bawan Allah abban su Kabir yake kira lokaci lokaci don jin yadda jikin nasu yake kamin su karasa asibitin. Abin nema ya samu, cikin farin ciki take driving, inda ta kasa jurewa sai da ta ɗauki wayarta ta kira hajjiyanta ta fara shaƙa mata labarin, kamin kuma ta kashe ta ce sai ta ƙaraso gida za su ƙarasa magana. Ita kuwa Ammi a zahiri babu kwanciyar hankali a tare da ita da ɗiyarta, ta haka suka zauna kamar masu zaman makoki. Sai cikin dare suka isa asibitin, yayin da waɗannan mutanen guda tu sun riga sun tafi gida akan cewar za su dawo da safe. Sai wannan alhajin shi kaɗai zaune a ɗakin. Cikin sauƙi ya yi musu kwatancen room ɗin. Ba su sha wahala ba suka ƙaraso har cikin ɗakin. Da saurin alhajin ya miƙe ya ba su hannu, duk suka gaisa. Har zuwa lokacin Kabir da Musin babu wanda ya farka sosai, sun tausaya musu yadda suka gansu a nan. Wannan bawan Allah ya ba su labarin yadda abin ya faru da sauran mutum biyu da suka taimaka masa har zuwa asibitin. Sun ji daɗi sosai tare da yi masa godiya akan abin da ya yi musu. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autosiya YouTube channel inda kuke cikin wannan daddaɗan labarin wanda ya haɗa matsananciyar soyayya, rikitaccen ƙawance da cin amanar iyaye, wanda muke cikin littafin labarin ƙawaye guda biyu, Lubna da Samira. To fa, Kuna jin abin da ke faruwa. Kabir dai ya yi accident kuma ga halin da yake ciki. Shin zai farfado? Wannan auren ma zai yiwu kuwa? Ga kuma Lubna cike da farin ciki akan Kabir ya yi accident. Ita kuma Samira tana cikin wani mawuyacin hali, wai to ta fara son shi ne da har ta shiga wani hali dan ya yi accident. Ku kasance tare da mu, ku ci gaba da bibiyar mu. Albishirinku, za mu ci gaba da kawo, za mu fara kawo muku tarihin annabawa 25 wanda aka ambace su Alkur'ani mai girma cikin wata mai alfarma. Ku bibiye mu. Sannan da girke-girke bayan shi ma akwai wasu abubuwa da dama wanda za mu riƙa kawo muku a cikin wannan wata mai alfarma. Ku kasance tare da mu, sannan ku danna subscribe. Sannan muna muku jaje tare da gaisuwa ga wannan shugaba wanda ya rasu, wato Abba Kyari. Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Muna godiya sosai, ku kasance tare da mu.